Me ya laifi dan ka so wanda yake son ka? Me ya laifi dan ka mayar da soyayya ga zuciyar da ta baka soyayya? Me ya laifi dan ka kula da wanda ya kula da kai? Menene laifi a cikin wannan?
Ba a cin alwashi akan namiji, saboda a koda yaushe zai iya canjawa.
Me yasa kowa yake faɗan haka, Umma?
Ina tsoron ranar da za a ce ɗaya daga cikin ku baya tare da ɗaya, ko kuma a ce mutuwa ta ɗauki ɗaya daga cikin ku.
Me yasa kike jin tsoron sa?
Shi mugu ne, azzalumi ne, ba shi da imani.
Ai na zata ke zaki iya, kuma ke mace ce mai kishin 'yan uwanki mata, amma ashe ba haka yake ba. Ke mace ce mai mugun son kanki.
Samir, umma na Samir, umma na da kanwana. Kai kace ka ji ka gani, sai ka je kai abin da ka ga dama.
Ba na buƙatar shayi a wannan lokacin domin zuciyata zafi take. Idan na ƙara mata da ruwan zafi, za ta iya tarwatsewa.
Kaga Shahid, ya kamata ka dakatar da wannan wasan da ka fara haka.
Shahid kamar aljani yake, duk abin da ya niyyar aikatawa zai aikata a lokacin da yake so kuma a lokacin da ya ga dama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To abin da baka sani ba, mun san gidanku kuma mu muka mai da iyayenka gida. Don haka idan baka yi wasa ba, za mu koma mu je mu tona maka asiri wajen mahaifiyarka.
Ki dubi girman Allah, ki dubi girman soyayyar da take tsakanina da ke.
To menene takamanki?
Rashin imani.
Minal, dan Allah ki haƙuri. Dan Allah Minal. Minal, dan Allah.
Ko da za ki shekara kina ihu a cikin gidan nan, babu wanda zai ji ki. Ballantana ya kawo miki taimakon gaggawa.
Minal, dan Allah, dan Allah Minal, Minal. Minal, dan Allah. Minal, Minal, dan Allah Minal.